من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innal muttaqina, lallai bayi masu taƙawa, fi zilalin, suna cikin inuwoyi, wa uyunin, da mare-mari na ruwa. Mala ya ce, zilalin ay takafufi ashjarin idh la shamsa yudhallu min harriha. Abinda ake nufi da zilal, inuwoyi, ya ce takafuful ashjari ko takafufu ashjarin, shine cunkoso da duhuwa ta bishiyoyi. Yace izla shamsa, domin a aljanna babu rana, yuzallu min harriha, wanda za a sha inuwa dan gujewa ranarta ko zafinta. To daka idan ka ji an ce inuwa ga ɗan aljanna, abin da ake nufi shine duhuwar bishiyoyin aljanna. To sannan kuma inuwar ba wai inuwa ce irin ta duniya ba wacce ake yin ta domin zafin rana. Ita a aljanna babu zafin rana. Da haka inuwa ce kawai ta jin daɗi, inuwa ce ta ni'ima, inuwa ce ta isa, ba inuwa ba ce ta zafin rana wanda ake gujewa garjinta ko ake gujewa hucinta. Ina fata an gane. A nan Allah sai ce innal muttaqina, ya ambace su da muttaqin, masu takawa, dan ya nuna maka cewa dalilin da ke sa a shiga aljanna din na daga cikin sa me? Takawa. Bal ita ce Ummul aba'is, ma'ana ita ce ta gaba. Da haka dole ne mutum idan yana so ya shiga aljanna to sai ya kiyaye takawa. Takawa shine yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Imtisalul awamir wajtinabun nawahi, wannan shine attaqwa. An taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya, ka sanya shamaki da tsari tsakaninka da azabar Allah. Ta wace hanya? Bimtisalil awamiri wajtinabin nawahi. Da haka wannan yana nuna maka muhimmancin takawa. Wala qad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Da haka takawa tana da fa'ida ƙwarai da gaske. To amma a wata ayar Allah bai ce muttaqina ba, sai ce ashabal jannati. Can ya kira su da suna, nan kuma ya kira su da sifa. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Kaga inna ashabal jannati, nan kuma innal muttaqina. Kuma can sai aka ce hum wa azwajuhum, ba ma su kaɗai ba, su da matayensu. To waɗanne mataye? Matansu na duniya da suka bi su cikin biyayyar Allah, suka bi su cikin imani, suka bi su cikin koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a haɗa su tare da su, da kuma matan da za su je su tarar a can na hurul in, wa zawwajnahum bi hurin in. Domin Allah ya ba da ka'ida, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay. Waɗanda suka yi imani kuma zuri'arsu suka bi su ta hanyar imani da aiki nagari, Allah ya ce alhaqna bihim, sai mu haɗa su, ma'ana mu tara su a gidan aljanna a nan duniya, da ƴaƴanka ka rayu, da matanka, da maƙotanka, da kaza da kaza, duk naka da danginka, kuma a lahira ma da aka je duk suka yi imani, to haka za a sake haɗa ku. Wannan shine cikan ni'ima. Domin an je lahira a ce matarka tana wani waje, kai kana wani waje, ko da aljanna ce ba daɗi. Ɗanka yana wani waje, kai kana wani waje, ko da aljanna ne ba daɗi. Mahaifinka yana wani waje, kai kana wani waje, ko da aljanna ne ba daɗi. Domin yana daga cikin wahalar duniya, Allah ya karkasa mu daban-daban. Wani yana Kano amma babansa yana Lagos. In zai je ganin babansa hankalinsa sai ya tashi. Wata 'yar Lagos sai aka auro ta aka kawo ta Kano, in za a je ganin gida ko ta haihu danginta za su zo, sai hankalin miji ya tashi.
Shi yasa yana daga cikin cikan ni'ima Allah ya haɗa ka da duk danginka ku rayu tare da juna. Ko a duniya akwai wanda Allah yake musu haka, amma ba kowa ba. Zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Malamai suka ce abin da ake nufi da banina shuhuda, Allah ya ba Walid dan Mugira ƴaƴan da suke kewaye da shi suke damuwa da damuwarsa. Yaso da dama zaka ga manyan attajirai sai su yi ƙaton gida, kowane ɗa sai su yi masa gida a ciki, suna so su zauna tare da me ƴaƴansu dan yafi ni'ima, yafi jin daɗi. Amma sai dai da yawan ƴaƴan ba sa son haka, ba sa son takurar iyaye, sai kaga an musu gidaje amma sun fita suna yin nasu daban. To amma a aljanna ba wannan takurar, babanka ya ganka ya ma faɗa, ba faɗa, dan an daina abin faɗa. Babarka ta kishi da matarka, a lahira ba wannan. Duk abin da ke zukatan ƴan adam na damuwa irin ta duniya a aljanna an cire. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala surrin mutaqabilin. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar. To da haka dai Allah subhanahu wataala a waccan aya ta cikin suratu Yasin ya fi faɗaɗa bayani sama da a nan. Inna ashabal jannati al-yawma, ana nufin ranar tashin alkiyama. Kaga a nan ba a faɗa ba. To amma kai ka san daman ai maganar inuwa aljanna ake, inuwa aljanna kuma sai yaushe? Sai ranar alkiyama, sai a lahira. To amma a can sai aka fito aka faɗa ba a duniya ake nufi ba, dan kar ka ga wani mai imani a lahira rana tana koɗa shi kace to ya innal muttaqina fi zilalin wa uyun, ina zilalin? To aya suratu Yasin ta fayyace ba a duniya ba ne. Domin wani Bayahudi ya taɓa tarar Hafiz Ibn Hajar. Ibn Hajar ya yi kwalliya, ya hawo mota alfarma, kamar yanzu ka ce wace ƙarshen jib ce, domin alƙalin alƙalai ne, yana da kuɗi, yana da ƙima, yana da martaba, ɗan sarauta ne. Da aka wata rana ya shigo motarsa mai alfarma ko ya hawo abin hawansa mai alfarma, ya sha kaya na isa, ga wani Bayahude shi kuma yana tura amalanke. Sai tare shi ya ce tsaya tsaya, ina da tambaya. Ibn Hajar sai ya tsaya ya ce ba ku ne kuka ce annabinku ya ce ad-dunya sujudul mu'min wa jannatul kafir ba? Duniya kurkukun mumini, aljannar kafiri. Ya ce to ya ni nake shan wahala, ni ne a kurkukun, kai kuma mai imanin kai kace jin daɗin, kai ne a aljannar. Sai ce baka fahimci maganar annabinmu ba, yadda ya faɗan haka take. Abin nufi duk daɗin da mumini zai ji a duniya zaman ɗan kurkuku yake in ka haɗa da abin da zai je ya tarar a lahira. Wa ma inda Allahi khairul lil abrar bal tu'thiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Da haka Allah ya tanadar wa muminai ninkin ba ninkin abin da ya ba su a duniya. Kuma me ake nufi da zaman kurkuku? Ai ba duk ɗan kurkuku ba ne yake shan wuya. Kurkukun sai dai in na Najeriya ne. Amma idan ka je kurkukun Turai, kurkukun ƙasashen Laraba, yan Najeriya ba guduwa suke Saudiya su yi laifi dan a sasa kurkuku ba, su ci banza, su ci shinkafa da safe, su sha madara a kurkuku. To shi zaman kurkuku ba wai yana nufin ka ci gabza ba ko a dake ka ba, a'a, dokoki da ake tirsasa ka sai ka bi shine asalin zaman kurkuku. To shi mumini ko a waje yake ba a gidan kurkuku ba, dokokin Allah da suke juya shi zaman dan kurkuku yake. Ba zai yi ba sai abin da aka ce, dole ya bari kuma ko yana so. Wannan shine zaman dan kurkuku. Da haka Ibn Hajar ya wayan masa da kai, ya ce to shi kuma kafiri abin da annabinmu yake nufi, duk daɗin da yake ji a duniya to iya duniya ce, duk wahalar da yake ji a duniya to gwanda wannan in an haɗa da wacce zai ji ya tarar. A duniya zaka ga wani kafirin ga kafirci ga talauci, to wannan da sauƙi. In an je lahira ga kafircin ga talaucin ga wuta ga dukan tsiya ga kuncin wutar jahannama. Idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika subura. In aka jefa su a kuncin wutar jahannama ta matse su, sai su ce wayyo mun shiga uku. Sai a ce la tad'u al-yawma suburan wahida, yau ba shiga uku kadai za ku ce ba, ba halaka ɗaya za ku ce ba. In a duniya in an dake ka ko ka ji zafin wahalar rayuwa kana cewa wayyo, to yau wayyo da yawa za ka faɗa. In a can kana cewa halaka, yau halaku za ka ce. Wada'u suburan kasira. To da haka wannan shine. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya gaya mana innal muttaqina fi zilalin wa uyun. A can inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin Kaga a can sai aka ce fi shugulin, suna cikin shagali, shagali dai na Bahaushe. Yau wani ana shagali. Asalin kalmar Larabci ce, Bahaushe ya aro ta, kuma ma'anan ba ta canja ba. Ko da yana ɗan technicality wajen canja mata yadda Larabawa suke furta ta dan ta dace da yarensa, ta yi masa sauƙin faɗa, amma dai bai iya canja ma'anar ba. Shugul shi kuma ya ce shagali, amma dai ma'anar ɗaya ce. To sannan Ubangiji ce fakihuna, suna kakaci. Fukaha shine ana yin abin dariya, ana yin abin raha, alamar ana cikin ni'ima da jin daɗi ba damuwa, shine fakihun. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un, da su da azwajuhum matansu, in mun ɗauka dan jam'i ne na zauju ko zaujatu duk ana faɗa. To da haka akan ce azwaj, daidai da wa aslahana lahu zawjahu, daidai da wa zawwajnahum bihurin 'ain. An gane ko? To zai iya yiwa kuma ma'anar shine azwajuhum ire-irensu, ‘yan aljanna da ire-irensu, domin ‘yan aljanna suna da yawa. ‘Yan aljanna na wannan al'umma da ‘yan aljanna na zamanin Annabi Musa, na zamanin Isa, na zamanin Ibrahim, na zamanin Nuhu, har ka koma zamanin Adamu. To kaga ‘yan aljanna da ake faɗa a nan na wannan al'umma, ire-irensu na sauran al'ummomi. Idan tsoron Allah ne ya kai ka aljanna, kana al'ummar Annabi Muhammad, to akwai wani wanda shi ma tsoron Allah zai kai shi aljanna, yana al'ummar Annabi Isa, wani yana al'ummar Annabi Musa, wani yana Annabi Ibrahim da sauransu. To shine wa azwajuhum. To da haka Ubangiji ce hum da su azwajuhum da ire-irensu alal ara'iki suna kan karagu. Lafazin ara'ik jam'i ne na arika. Arika shine karaga, ko ka ce gado na shaƙatawa irin wanda ake sa shi a gefen swimming pool. Zaka ga masu wanka a swimming in suka yi wanka suka yi wanka suna zuwa su kwanta a wani ɗan gado na tafi da gidanka. Shi ba gadon bacci ba ne ba, ba a yi shi dan ka zauna kai ta share bacci ba. Shi yasa zaka ga yana da bambanci da gadon ɗaki. Domin shi gadon ɗaki duk wanda ka gan shi a kwance ba yana nuna maka 100% daɗi yake ji ba. Wani kwance yake amma rashin lafiya ne yake damunsa, wani kwance yake amma ba yadda ya iya ne, dole ya kwanta, gajiya ce. To amma shi kwa gadon gefen ruwa da ka ga mutum a kwance a shi alama ce ta me? Daɗi yake ji. In bai da lafiya ba zai zo wannan wajen ba. An gane ko? To shi yasa sau da dama Allah sai ya ce alal ara'ik, alal ara'ik jam'u arika. To sannan muttaki'una bai ce muttaji'una ba, domin al-ittika shine kishin gida. Kaga kishin gida kwanciyar isa ce, amma ittija kwanciya, to zai iya yiwa ta rashin lafiya ce, zai iya yiwa ta gajiya ce, kuma kamancin haka. Sai Allah ya ce lahum fiha fakihatun, kuma ga dangin kayan marmari nan tattare da su iri daban-daban. Walahum fiha ma yadda'un, kuma duk abin da suka nema za su samu. Domin aljanna ba abin da zaka nema ka rasa. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Da haka lahum fiha fakihatun walahum fiha ma yad'un. Sai Allah ya ce salamun qawlan min rabbir rahim. Sannan kuma ga sallama, magana daga Ubangiji mai rahama. Da haka Allah madaukakin sarki zai ce da su salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Mala'iku ma suna ta ce musu salamun alaikum, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum. Su kansu ijunansu su ne wa kansu sallama. Illa yasma'una fiha lagwan wala ta'thiman illa qilan salaman salama. An gane ko? To da haka shine malai yake cewa kalmar zilal ɗin nan inuwoyi, domin abubuwa ne da yawa suke ba da inuwa. To amma na aljanna in kaji an ce inuwa, to ana nufin dandazon bishiyoyin aljanna ne suka haɗu suka yi duhuwa, duhuwar sai ta ba da kamar inuwa, ba wai ana nufin da rana ba, a'a. Shine a wata aya Allah ya ce wadaniyatan alaihim zilaluha wa dhullilat khutufuha tadlila. Zilaluha, inuwoyin aljanna, ana nufin bishiyoyin da ke ba da inuwar daniyatan ƙasa ƙasa suke. A wata ayar kuma khutufuha daniya. To sannan wa dhullilat qutufuha tadlila, duk abin da bishiyar take bayarwa na abin tsinka a ci kuma ƙasa ƙasa yake, ba sai an hau kuringa ba, ba sai an hau tsani ba, ba sai an yi jifa da dutse ba. Idan kawai ka ji kana son shan mangwaro a aljanna, Mangwaron an yi programming ɗinsa da zuciyarka, da ka ji kana so, shi ma ya fahimci kana so, sai ya yo ƙasa, sai ka tsinka kuma sai ya sama. Kuma malamai suka ce kana tsinka kuma wani zai maye gurin, ba wai sai an jira damunar gaba ba, ba irin na duniya ba ne a ce ai mangwaron duk an tsinke. A an gane ko? To haka nan wasu malamai suka ce idan baka wajen da mangwaron yake kuma kai sha'awar mangwaron, to shi mangwaron ya san kayi sha'awarsa, zai taho da kansa su ya zo ya durƙuso ka tsinka. In ka gama tsinka, ya san ka gama tsinka, to sannan kuma sai ya ja ya koma inda yake. Dan Allah wa zai irin wannan ba aljanna ba? Dan Allah menene abin da ya kai aljanna? Dan Allah me dan adam yake buri a rayuwa sama da aljanna? Me zaka samu ka more in ba aljanna ba? Duk abin da zaka yi sakaci ya raba ka da samun wannan gida ba karamar asara bace ba wallahi. Allah ya tsare mu. To sannan Ubangiji ya ce wa uyun, kuma suna cikin mare-mari na ruwa. Uyun jam'i ne na ain. Ainu shine marmaro na ruwa, ma'ana inda ruwa yake bulbulowa. Kalmar ainu a larabci lafazun ne mushtarak, yahtamilu akthara min ma'anan. Lafazi ne wanda yake da faɗin ma'ana, yana da ma'anoni da yawa. Akan ce ainun jariya, ma'ana marmaro na ruwa, idaniyar ruwa, mabulbular ruwa, shine ainun jariya. Akan ce ainun basira, ainun basira shine ido. An gane ko? Yawwa. To sannan kuma jam'in ainu ta ruwa da jam'in ainu ta ido suna da bambanci, amma mufrad ɗinsu bai da bambanci. In marmaron ruwa ne, ma'ana mabulbular ruwa, idaniyar ruwa, za a ce ainu mufrad ɗinsa. In ido ne ma za a ce ainu mufrad ɗinsa. Amma idan jam'i ne na ido sai a ce a'ayun. A'ayun. An gane ko? Tajri bi a'ayunina wa wahayina. Daka a'ayun jam'i ne na ainu da ma'ana al'ainul basira, idaniya ta gani. Amma uyun jam'i ne na ainu na al'ainul jariya, mari mari na ruwa. To sannan akwai ainu ta uku, ita ce al'ainul jasusa. Shine ɗan leƙen asiri, ɗan sandan cikin farin kaya, jami'in tsaro na cikin farin kaya. To a larabci shi ma sunansa ainu, amma sukan ce al'ainul jasusa, ido amma ana nufin mai bin diddigi. An gane ko? To da haka a nan wa uyun ana nufin mare-mari na ruwa. To ya nuna kenan aljanna ba idan ruwa ɗaya ba ne, idaniyar ruwan suna da yawa har sun kai ai musu jami'i. Anan Allah madaukakin sarki ya dunkule, bai faɗi yawansu ba, amma wani waje ya faɗa da yawa. An gane ko? Fiha ainan fiha tusamma salsabila, akwai wanda ake kira da salsabil. An gane ko? Yusqawna min rahiqin maktum khitamuhu misk. Kaga akwai rahiqin maktum, shi ma suna ne daga cikin sun mari mari na aljanna. Da ire-iren waɗannan. Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirin an-nar. Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Kaga ga huda can a dunkule, in kai ta kakkalatuwa sai ka taro da yawa. To su ne za su baka wa uyun da mare mari na ruwa. Akwai marmaro na ruwa mai suna salsabil, akwai marmaro na ruwa mai suna rahiqin maktum, akwai marmaro na ruwa mai suna anharun min ma'in, anharun min khamrin, anharun min labanin da sauransu. To da haka dai abin da wannan yake nuna maka, ruwa baya yiwa dan adam ya rayu babu shi, ko a duniya ko a lahira. Shi yasa duk lokacin da aka gina gida, gida baya amsa sunan gida sai an samu cikakken wadataccen mai ruwa. To ko a aljanna haka al'amarin yake, haka lissafin yake. Kaga wannan labarin da Allah yake ba mu ya dace da me? Da mu ƴan Najeriya. Saboda daga cikin abin da ke mana barazana akwai me? Ruwa. Ba wai a jihar Kano ba, a dukkan jihohin arewacin Najeriya, ban san ko kudu ba. Ko ina. Shi yasa ƴan siyasan mu kullum ba su da abin da suke mana kamfen da shi sama da me? Ruwa, kuma ya ƙi samuwa. To in kana so ka huta da matsalar ruwa, ba Allah.
In ka je a aljanna akwai ruwa, kai ruwan ma har irin wanda ba a samu a duniya, ba a samun kogin zuma. Duk duniya ba inda zaka je ka samu kogin zuma sai a ina? Ba a samun kogin madara, duk duniya ba inda zaka je ka samu kogin madara, amma aljanna akwai. Ba inda zaka je ka samu kogin tatacciyar zuma, ba inda zaka je ka samu kogin tatacciyar giya, sai a ina? Sai a aljanna. To kaga wannan yake nuna maka dai aljanna ta cika, ta tumbatsa, ta kai ta kawo. Amma kuma duk da haka Ubangiji yayi alkawari ba zai sa kafiri ba. In aljanna za ta zauna empty, mutum yana shirka, wallahi Allah ba zai sa shi ba. Domin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ka raba mu da shirka. Mala ya ce ai tabi'atun min al-ma'i. Abin nufi akwai abin da ke bibiya na ita wannan inuwoyi na aljanna na daga ruwa, mana bayan inuwa kuma ga ruwa. Kuma daman galibin waɗannan abubuwa zaka samu suna da alaka da juna, duk inda ake samun inuwa sai an samu mai ruwa. Al-Imam Ibn Kasir ya ce yaqulu Allah ta'ala mukhbiran an ibadihi al-muttaqina. Nan Allah madaukakin sarki yana ba da labari ne dangane da bayinsa masu takawa, alladhina abaduhu, wanda suka bauta masa, bi ada'il wajibati, ta hanyar sauke nauyin wajibai da ya dora musu, wa tarkil muharramati, da kuma barin abubuwa na haram da ya haramta musu. Da haka yana ba da labari annahum yawmal qiyamati yakununa fi jannatin wa uyun, su a ranar lahira za su kasance cikin gonaki da kuma mare-mari na ruwa. Ai bi khilafi ma ulaika al ashqiya fihi, sabanin abin da wa'ancan shaqiyai suke ciki, min dhillil yahmumi, na inuwa mai hankaki, wa huwa dukhanu, wanda inuwar mata su hayaki ce, al-aswadu baki, al-muntinu mai doyi. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah ta'ala maɗaukaki, wa fawakiha mimma yashtahun, da kuma ababan kayan marmari iri na daban-daban, mimma yashtahuna, na daga abin da suke sha'awa. Shine malai ya ce fihi ilamun, a nan ma akwai sanarwa da shelantawa, bi annal ma'akali wal mashrabi fil janna bi hasbi shahawatihim. Abinci da abin sha na aljanna ya danganta da sha'awar dan aljanna, sai abin da kake so zaka samu. Sabanin duniya, yanzu sai ka je da kuɗinka ka tafi wani restaurant, sai ka ce akwai kaza, a ce cash ya ƙare, cash babu, da kuɗinka amma ba za ka samu ba. Wannan baya faruwa? Wani lokaci a gidanka ma da kuɗin naka zaka ce za a samu, a ce an kewaya wallahi ba a samu ba. Haka kana ji kana gani ba za ka samu ba. To ita aljanna ba haka ake ba. Ko kuma wani lokaci kawai ka zo gidanka ka ce a kawo abinci, sai matarka ta kawo ma dan malila, ta ce wallahi yau shi muke sha'awa, shi muka yi, ba mi komai ba yau sai waina fulawa. Kaga kamar ka sa kanka a hannu a kaka rusa ihu, ga yunwa kana so amma baka sha'awa. To aljanna ba haka ba ne ba. Aljanna an yi programming ɗinta da zuciyar ɗan adam, duk abin da yake so shi yake samu. Da ka ji kana sha'awar farfesun naman kai, sai kawai ka gan shi. Da kana sha'awar naman kafa, sai ka gan shi. Da kana sha'awar ɗan malelan ma, sai ka gan shi. Da kana sha'awar wainar fulawan ma, sai ka ganta. Da kana sha'awar abin nan yake da suna awara, sai ka gan shi, in kai ɗan Najeriya ne. Domin ko kuma musamman ɗan Kano, domin kowane gari akwai abincinsu ko? Yanzu da za ka ɗauki ba Kano ka kai shi Zaria a ta ba shi fate, sai ka ga ya ɗan wuya, ba abincinsa ba ne. To a aljanna Allah ya san akwai 'yan Zaria za su shiga, akwai Kanawa, akwai Sakkwatawa, da haka ba zazzagi in fate yake so akwai. Domin za ka samu wani a Kano abin da yake tayar masa da hankali, to yanzu in an mutu nan an je aljanna za a samu gurasa? Za ka samu. Ta jakaran nan za ka samu, kai dai ka ba Allah. Wa fakihatan mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun, nan kuma wa fawakiha mimma yashtahun. Da haka duk abin da kake sha'awa a aljanna shi kake samu. To wannan ya kai ni'ima, ni'ima ta kai ni'ima. To shine malam yake cewa Allah yana ba da labari kan cewa ne abinci da abin sha a aljanna gwargwadon abin da mutum yake so ne shi zai samu. Bi khilafin duniya, sabanin duniya, fa bi hasbi ma yajidu an-nasu fil aghlabi. Ita kan duniya sai abin da ka samu, baka da yadda ka iya.
Kana ji kana gani, in ba lokacin mangwaro ba ne, lokacin ɗata je, sai dai ka hakura da mangwaro ka ci ɗata. Kana ji kana gani, ba lokacin tufa ba ne amma lokacin goruba ce, to sai dai ka ci goruba ko ka hakura, yanzu ba tufa. Haka za ka yi ta gani akan titi. Da in lokacin tufa ne kai ta ganin ta available, ma'ana yanzu ana kakarta. Amma da lokacin ta ya wuce kuma sai ka ga mangwaro ne biyo baya, yanzu lokacin mangwaro. Da lokacin sa ya wuce sai ka fara ganin dinya, ma'ana dole sai dai ka karɓa da haƙuri, duniya kenan. Amma aljanna ba haka ba ne ba, duk abin da kake so ana samun sa a kowane lokaci, baya yankewa. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa fawakiha mimma yashtahun. Ibn Kasir ya ce to sannan wa kulu kulu washrabu hani'an, za a ce da wa yuqalu lahum, za a ce da yan aljanna kulu, ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, cikin kwanciyar hankali, ko hani'an, kuna masu murna, kuna masu farin ciki. A duniya zaka ga wani yana cin abinci kamar yana cin magani, ba daɗin abincin yake ci ba, irin abincin da ake cewa cikar ka mutu, garau garau ko. To a lahira babu abincin garau garau, a aljanna babu garau garau, babu cikar ka mutu. A'a, duk abincin da kake ci kana cin sa ne alhalin kana jin daɗi kuma kana so kuma kana sha'awa. To shine mala'iku za su rinka ce maka ka ci ko ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, cikin kwanciyar hankali, cikin farin ciki, cikin daɗin rai. Bima kuntum ta'maluna, sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa ne a duniya, min da'ati, na ayyukan da'a. Ma'ana duk wata ni'ima da kaga dan aljanna ya samu, farkon abin da ya samar masa ita shine me? Aiki. To sannan kuma sai rahamar Allah. Aiki kadai ba zai kai ka aljanna ba sai da rahamar Allah, kuma rahamar Allah kadai ba za ta kai ka aljanna ba aiki ba, sai an hada biyu. Shi yasa a Qur'ani Allah yake yawan gaya mana jaza'an bima kanu ya'malu wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira, jaza'an bima kuntum ta'maluna. Ina fata an gane. Da ka lalle aiki jigo ne cikin shiga aljanna, imani da aiki na gari. Shi yasa Allah yake ta gaya mana innal ladzina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. To da haka za a rinka ce da su ku ci kuna masu farin ciki, kuna masu jin daɗi, ba tare da ɓacin rai ba, kuma sakamako ne na abin da kuka aikata. To sannan cewa ku ci ku sha ɗin, shi kansa a ciki akwai me jiyar da daɗi da kwantar da hankali. Yana daga cikin karamci, ko a duniya ne ka je baƙunta aka baka abinci, kaga wanda ya baka abincin ya fi ka son ka ci abincin. Ci mana, ci mana, ai baka ci komai ba, sai ka rinka jin me daɗi. Amma ya zo ya aje ma abincin kuma ya zo yana ta zara ido, yana ta leƙa kwanan kai ga me ka rage, ya kake ci, kaji sai ka ji me ka tsargu. Shi yasa yana daga cikin ladubba na karamci, idan ka sauƙi bako, bayan ka kawo masa abincin ka zo kuna ci tare. Wannan kam sai Larabawa, alherin Allah ya gaida su. Zaka ga kuna cin abinci amma suna ɗebo nama suna miƙo maka gabanka. Amma in Bahaushe ne jan nama yake gaban sa yana ɓoyewa. Yanzu ko nan kudu ka je garu ƙasashen Yarbawa, Hausawan mu na can abin da suke cewa, ai ku mutanen arewa kuna da ban mamaki, rowa ce da ku. Wata rana na je Ibadan, aka kawo min yankan nama haka haka. Nace ku haka kuke yankan nama gundun gundun, nama yafi ƙarfin lomar ƙato fa. Sai suka ce to ai ku mutanen arewa rowa ce da ku, ya za a rinka ba mutum nama kamar abin da zai sa a hanci, matsal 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 matsal. Su haka suke naman su gunduma gunduma, wai alama ce ta me? Karamci. To haka nan zaka ga mu muna aje naman suna, ba naman sallah ba, naman suna. Da yawa zaka ga mu a nan idan an yi suna, an yanka rago, an soya, sai an rarraba wa dangi, sai a ɗeba wa abin nan mai jego ta aje kayanta. Su can ba sa yi. A lokacin ake yanke naman suna a soye a cinye duka, ba a barwa mai jego komai. Shine cikar karamci. Ai ruwa ce a tafi abin mata mai kuma ita ma ai bata ji daɗi ba. Kaga wannan dai yana daga cikin ɗabi'u na me? Karamci, wanda gaskiya muna da sauƙi ta ɓangaren waɗansu. To da haka ya kamata mu koya. To da haka haka zaka ga Larabawa, ko ba nama ba ne, in kana cin abinci da Balarabe, ɗebowa yake yana baka, kamar zai baka a baki.
Saboda tsabar karamci, ungo ya lumulmulo loma ya baka, wai ka ci, so yake ka ci da yawa. To da haka wannan yana daga cikin karamci ko a addini. Shi yasa ko a aljanna, yan aljanna suna aljanna, an kawo musu abinci, amma mala'iku za su rinka musu suna ku ci mana, ku ci mana. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Kulu washrabu hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliya. Kaga nan bima kuntum ta'maluna, can kuma bima aslabtum fil ayyamil khaliya. Da haka Ibnu Kasir ya ce yuqalu lahum zalika ala sabilil ihsani ilaihim, za a ke gaya musu wannan ne dan kyautata musu, ƙara musu kyautayi da farin ciki. Thumma qala ta'ala, sannan sai Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa mukhbiran khabaran musta'nafan, yana mai ba da labari wani labarin sabo fil ba wanda ya gabata ba. Sai ce inna kadhalika, lalle mu kamar haka yadda kuka jinnan, najzil muhsinina, haka muke saka wa bayi masu kyautayi. Malai ce ai kama jazainal muttaqina, irin yadda muka saka wa masu takawa, to haka nan muke sakawa almuhsinina masu kyautayi. To wannan ya nuna almuttaqina daban, muhsinina kuma daban. Haka wasu malamai suka faɗa, wasu kuma suka ce duk ɗaya ne, kawai littanwi'i ne. A can an kira su da muttaqina, nan kuma an kira su da me? Muhsinina. Shi yasa zaka ga a wasu ayoyin Qur'ani duk abin da Allah ya bawa muhsinai shi yake ba muttaqai. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa, su ne dai wanda suke almuhsinuna. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Da haka wasu malamai suka ce da almuttaquna da almuhsinuna duk abu guda ɗaya ne, sai dai a can an ce muttaqin, a nan kuma aka ce da su muhsinin. Ba wai dan suna da bambanci ba, a'a, sai dan sifar ta bambanta, amma dai duk al-mawsufu shay'un wahid. Al-muhsin huwa al-muttaqi wal muttaqi huwa al-muhsin. An gane ko? Ubangiji ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, ba ne ya tabbata a wannan rana lil mukaththibin, ga masu ƙaryatawa. Sai Allah ya ce mi.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce kulu, za a ce su kuma da kafirai ku ci, wa tamatta'u, ku ji daɗi. Shine mala ya ce khitabul lil kuffari, wannan magana kuma ta kafirai ce, fi duniya, kuma su a nan duniya ake. Ma'ana a duniya ku ci ku ji daɗi ku more, in dai wannan ne a gaban ku babin Allah ba, to ku ta yi. Wannan hanyar ku sani ba mai bullewa bace ba. In dai kawai burin ka ka ci ne, burin ka ka sha, burin ka ka more a duniya, baka da ajanda ta imani, baka da ajanda ta aiki na gari, baka da tunanin lahira, mutuwa da hisabi, in wannan ne kawai a gaban ka, ci da sha, to ci gaba da yi. Ƙarshen tuka tuka tik. Shine Allah ya ce wallazina kafaru ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'amu annaru maswal lahum. Su kafirai suna ci, suna morewa, suna gwangwajewa irin yadda kaga dabba tana yi, a ci ai tiƙa, a aje, a tara. Sai Allah ya ce fannaru maswal lahum, amma ƙarshe makomarsu ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Abinda wannan yake nunawa, duk wanda ajandarsa ita ce ci, ajandarsa ita ce sha, ci da sha shi yafi ɗaukar hankalinsa, to ko shakka babu makomarsa ba za ta yi kyau ba. To sannan maganar ci da sha, malamai suka ce ana nufin ci na haram, sha na haram, ba wai ci na halal ba, ba wai sha na halal ba. Kulu min tayyibati ma razaqnakum ba ta cin karo da wannan. To amma tare da haka washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ka ci da halal, ka sha halal, ka tufata halal, ka bautawa Allah, wannan ba abun zargi ba ne ba. Amma ka ci haram, to ba za ma ka iya bauta Allah ba. In ma ka yi kuma ba zai karɓa ba. Domin inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu takawa, wanda suka kiyaye halal suka kiyaye haram. Kuma ci da sha yana da matuƙar alaka da aikin mutum. Idan abincinka ya zama halal, to aikinka zai zama mai kyau. Amma matuƙar abincinka ya gurɓata, to ko ka so kai aikin kirki ba za ka iya ba, Allah ba zai baka dama ba. In kuma ya baka damar a babin istidraji kuma ba zai karɓa ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya karanto mana waɗannan ayoyi na cin halal, Inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Allah ya umarci mu'minai irin umarnin da yawa manzanni. Allah ya ce da manzanni, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa kuma ku yi aiki na gari, kuma duk abin da kuke yi ina sane da shi. To haka ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budu. Ya ku wanda suka imani, ku ci daga daɗaɗa, ku gode wa Allah in dai da gaske ku masu bauta masa ne. Sai manzo Allah ya ce, thumma zakara rajula. Abu Huraira mai ba da labari ya ce bayan Annabi ya karanto mana wannan ayoyin da suke nuna muhimmancin cin halal da aiki na ƙwarai, sai kuma ya ba da labarin wani mutum yutilu safara, yana tsawon tafiya, wanda tsawon tafiya dama ce ta kai addu'a Allah ya karɓa maka. Du'aul musafiri mustajaba. Da haka gashi shi kuma yana tsawon tafiya, ya kamata in yayi ibada a karɓa, in yayi addu'a a amsa, amma ba za a amsa ba. Me ya ja? A sha'asa a gabara, gashi yana cikin halin buƙata. Domin idan mutum ya shiga halin kuncin rayuwa da bukatuwa, dama ce in dai mai imani ne in yi addu'a Allah ya amsa. Amman yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Yamuddu yadayhi ila sama, gashi yana daga hannu zuwa sama, wanda daga hannu zuwa sama in zaka yi addu'a ita ma dama ce ta Allah ya amsa, domin abu ne wanda Allah yana so. Ma'ana ka daga hannu ka nuna ba mai iyawa sai shi. To amma manzo Allah ya ce duk da haka Allah ba zai amsa ba. Ga dalilan da za su sa a amsar, amma wani alaƙaƙai, wata ƙarangiya ta hana amsa. To menene wani alaƙaƙai, me ƙarangiyar? Fa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghuzziya bil haram, fa anna yustajabu lah. Manzo Allah ce matsalar kawai shine abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, tufafinsa haram ne, an ciyar da shi da haram tun yana ƙarami, shi ma ya tashi ya ɗora. Fa anna yustajab, ta ya zai addu'a Allah ya karɓa? Ta ya zai sallah Allah ya karɓa? Ta ya zai aikin haji Allah ya karɓa? Ba zai karɓa ba. Saboda ka'idar in kana so a karɓi ibadarka, to ka kyautata abincin cikinka, ya zama ka kirdadi cin halal, ka kiyaye cin me haram. Ina fata an gane. To daka kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun ta bambanta da kulu wa tamatta'u innakum mujrimun. Can kulu washrabu amrun ne lil ibaha, umarni ne na halattawa, domin duk wanda yake da dukiya ta halal ba wanda ya hana shi ya ci, ba wanda ya hana shi ya tufata, ba wanda ya hana ka kai gida babba, godiya ga Allah, ba wanda ya hana ka ka hau mota mai tsada, godiya ga Allah, in dai halaliya ka ce. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Wa ya hana jin daɗin duniya in dai da dukiya halal ne? Ba wanda ya hana. Da haka mumini ya ci daga mai kyau, ya sha daga mai kyau, kuma ya aiki na gari. Amma kafiri ya ci bara gurbi, abin nufi haram, komin daɗin ɗanɗanansa in dai haram ne Allah bai yadda a ci ba, bara gurbi ne. Da haka za a gaya wa muminai wancan dan faranta musu rai, su kuma kafirai a gaya musu wannan dan gwaba musu magana. Su muminai an ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, a wani waje hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliya. Amma su kuma kafirai kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Ku ci ku sha, ku sani dai lokacin ku kaɗan ne, innakum mujrimuna, domin ku miyagu ne, masu muggan laifuffuka ne. An gane ko? Malai ce qalilan min zamani, abin nufi lokacin ku dan kaɗan ne, wa gayatuhu ila al-mauti, makurarsa shine lokacin da za ku mutu. Wa fi hadha tahdidul lahum, cikin wannan akwai jan kunnan su. Shine Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi mata'un qalil. Kada fantamawa kafirai a duniya ta ruɗe ka, jin daɗi ne ɗan kaɗan, da sun mutu jin daɗin ya ƙare. Allah ya tsare mu. Da haka za a ce innakum mujrimuna, ku sani ku masu aikata muggan laifuffuka ne. Ibn Kasir ya ce khitabun lil mukaththibina bi yawmiddin, nan magana ce ta masu ƙaryatawa da ranar sakamako. Wa amruhum amru tahdidin, kuma umarnin da aka yi musu umarni ne na gwabawa, wa wa'idin da narko. Faqala ta'ala, da haka Allah ya ce kulu wa tamatta'u qalilan, ay muddatan qalilatan qaribatan qasiratan. Innakum mujrimuna ay thamma tusaquna ila nari jahannama allati taqaddama dhikruha. Bayan kun mutu kuma daga nan sai a kiza kiyaye ku sai wutar jahannama wanda ambatanta ya riga ya gabata. Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Ubangiji ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, Bane ya tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatawa. Wa idza qila lahum irka'u, kuma an ce da su ku yi ruku'u, la yarka'una, ba sa yi. Kalmar irka'u a nan ana nufin sallu, ku yi sallah, domin da ruku'u da sujjada da tsayuwa, an gane ko? Duk waɗannan ɓangarori ne na sallah, da tasbihi, an gane ko? Duk waɗannan da karatun Qur'ani ɓangarori ne na sallah. To Qur'ani yakan kira sallah da wani ɓangare nata. In ya ce irka, daidai yake da salli. In ya ce usjud, daidai yake da salli. In ya ce qum, daidai yake da salli. In ya ce fasabbih, daidai yake da salli, yi sallah. Domin a cikin sallah akwai tsayuwa. Qumil laila illa qalila, ana nufin salli bil laili. An gane ko? Irka'u bi ma'ana sallu, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Irka'u ma'ar raki'ina bi ma'ana sallu ma'al musallina, domin a cikin sallah akwai ruku'u, kuma sallah ba ta yiwa sai da shi. Duk waɗannan abubuwan da ake kiran sallah da su rukunnai ne a cikinta, in babu su ba sallah. Da haka kar ka ɗauka da Allah ya ce yi ruku'u yana nufin kawai kai ruku'u ka ɗaga, ko yana nufin kawai kai ruku'u ba tsayuwa ba zaman tahiya ba kaza, ba haka ba ne ba. Domin a cikin ƴan Kala Kato akwai wanda wannan ita ce fahimtar su ijunan su. Munafikan cikin su su suke sallah irin tamu, amma ƴan garda garɗin cikin su wanda da gasken Qur'an, domin su waɗannan abin da yasa nace da su munafikai, sun ce ba su yarda da hadisai ba, amma kuma suna bin hadisan. Domin a hadisi aka samu me? Kabbara harama. A hadisi aka samu kallon alƙibla. A hadisi aka samu karatun Fatiha a farko, sannan na me? Sura. Shi Qur'ani kawai ca yayi faqara umma ta yassara, bai ce Fatiha ba, bai ce sura ba. In ka ɗauki Fatiha kana yi kullum, ba Qur'ani ka ba, hadisi ne ya nuna wannan. In ka fara yin Fatihar sannan daga baya ka zo da sura, ba Qur'ani ka ba, hadisi ne ya zo da wannan. Babu wannan tartibin a Qur'ani. A hadisi aka samu an yi ruku a ɗago, ba inda a Qur'ani da aka yi ruku aka ce a ɗago. Irka'u kawai aka ce ku yi ruku. Shi yasa a cikin su akwai wanda wai ba suka ce ba ɗagowar. Shi yasa akwai wani daga cikin yan kalakatan nan garin ya nemi titibiri ya ce su tattauna, ya gudu ya ƙi. Suna ta tattauna a social media, ya ƙi saurara, sai ya ce daman an ce min zaka gudu, wallahi daman an ce ba za ka yadda ba. Kura ta ci kura. Saboda shi wannan na Kano abin da ya ce Qur'ani bai zo da wannan sallar da mutane suke a yau ba. Babu ita. Duk wani technicality da zaka yi ce babu ita a Qur'ani. A Qur'ani akwai ruku, amma akwai dago. Da haka shi a ƙarshe natijar sama abin da ya tafi da shi ya ce sallah kawai addu'a ce. Kawai sallah addu'a ce. Amma wannan daga da to dan Allah mutumin da ya zo ya faɗi wannan mai hankali ne ko mahaukaci? A ce duk duniya shekara 1447 hijiran manzo Allah kaɗai, wanda annabi kafin yin hijiran nan sai da ya shekara nawa a Makka? Shekara 53 a Makka. Yana ɗan shekara 40 aka aiko shi, ya shekara 13 a Makka. Kaga yana ɗan shekara 53 sannan ya hijira. To hijirar ita ce yau 1447, to ƙara mata 13. Ƙara mata 13. Tun daga wannan lokacin kawo yau ake irin wannan sallar. Amma yau kai a haife ka kace duk mutane ba su gane ba, duk mutane ƙarya suke yi, ga sallar da ake nufi. To ina hankali yake a nan? Ai farkon wanda ka fara challenging ba mutanen kai challenging ba, wa kai challenging? Allah. Allah ya ban mutane a haka? Duk sahabbai sun yi sallah, Allah ya yabe su a Qur'ani. Kuma yau ka gano ashe ba ita ce wacce Allah yake so ba. To ashe shi kansa Allah ya yabo ne akan abin da ba a yi ba. Ya yabo ne bisa ga rashin cancanta. Iyazu billah. Haka farko da Allah ka fara kafin ka gangaro ƙasa. To amma su munafikan ƴan ƙalaƙato titibiri da ire-irensa, su abin da suke cewa ai ita daman sallah gadarta aka yi. An ƙi cin biri an ci dala. Ai ita daman sallah an gaje ta. To a wajen wa? Shi yasa mai Kibla FM da ya kama wancan malohan ya wujijjiga shi, ya wujijjiga shi, ya ce ai ita daman sallah gadarta aka ya ce ai da aka gato ta, ya ce ai annabi lokacin da yake ai sahabbai sun gani. Domin Allah ya ce wallazina ma'ahu ashiddau, da haka akwai wasu tare da shi sun gani, su ma sai suka yi na bayan su suka gani, su ma sai aka ce a to yanzu fa ka fita daga Qur'ani ka dawo hadisan. Ai hadisin kenan, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. To shi yasa na kira su da suna munafikai, domin yana daga cikin ɗabi'ar munafurci ya quluna ma la yaf'alun, suna faɗar abin da ba shi suke aikata ba.
Sun ce ba hadisi, amma aikata fa suna aiki da hadisi. Dole ce uwan naki. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idza qila lahum irka'u, in an ce su ruku'u, ay sallu, si sallah, la yarka'una, ba sa sallah, ay la yarka'una, ba sa ruku'un, bi ma'ana la yusalluna. Kaga a wata ayar sai ce wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjuduna, daidai da la yarka'una. Da aka can ma da aka ce la yasjuduna, ko dai la yuti'una ko la yusalluna, domin sujada tana zuwa da ma'anar biyayya kawai, tana zuwa da ma'anar kuma aikin sallah. Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar rakin. Wasjudi warka'i ma'ar rakin bi ma'ana salli ma'al musallina. Wailun yawma idhil lil mukaththibina, ba ne ya tabbata a wannan rana lil mukaththibina, ga masu ƙaryatawa, ai bima umiru bihi, sun masu ƙaryatawa da abin da aka umarce su da shi, wa nuhu anhu, kuma aka hane su. Sai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin, yanzu da wani zance ne, ba'dahu, bayan Qur'ani, yu'minuna, za su yi imani? Kalmar hadisin a nan me ake nufi? Alquran. Qur'ani ana kiransa da suna hadisi. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Ko shakka babu, hadis a nan Qur'ani ake nufi. To amma maganganun annabi masu ma ana kiransa hadisi, kuma Qur'ani ne ya faɗa. Wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, tuna yayin da annabi ya sirranta wa wata daga cikin matansa hadisi, labari. To ina yake a Qur'ani? Maganganunsa ne shi da ita. Ashe maganar annabi shi da matarsa sunansa ne hadisi. Da haka Qur'ani ya tabbatar da annabi yana da magana kuma sunanta hadisi, kuma ya tabbatar da Qur'anin shi kansa ana kiransa da suna hadisi. Da haka da wanne ne ba za ka yi imani ba? Kowanne an ce a yi imani da shi. Fa bi ayyi hadisin, shi yasa a nan sai aka kawo shi na kira. Da wanne hadisin ne ba'dahu, bayan shi, shiwa alqur'ani? To magana annabi ma hadisi ce. Shin bayan hadisi na Qur'ani da bayan hadisi na annabi akwai wani abu da zaka yi imani da shi? Babu. Anan ana magana ne akan camfe-camfe da tsafe-tsafe da tsaface-tsaface wanda kafirai suke yi, kuma suke kiran annabi zuwa ga yayi, ya zo ya bauta wa gumakansu shekara, su ma su bauta wa Allahnsa shekara, ya zo ya imani da dokokinsu, su ma za su bi wani shashi na Ƙur'ani. Waddu law tudhinu fayudhinun, waddu law takfuruna kama kafaru. Shine Allah ya ce fala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in min zuwa ƙari, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furqa. Da haka Qur'ani hadisi ne, maganganun annabi ma hadisai ne da nassin alqur'ani. Da haka fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu. A wata ayar ba'dallahi wa ayatihi yu'minuna. Ay la yumkinu imanuhum bi ghairihi min kutubillahi ba'da takdhibihim bihi. Abin nufi ba zai taɓa yiwa su ce sun yi imani ba da wani daga cikin littattafan Allah in dai sun karyata Qur'ani. Duk mutumin da ya ce maka bai yarda da Qur'ani ba, ko ya ce ya yarda da At-Taura, ƙarya ne. Duk mutumin da ya ce maka bai yarda da Qur'ani ba, ko ya ce ya yarda da Linjila, ƙarya ne. Domin duk mutumin da ya yarda da At-Taura, yadda da Allah ya ce a yi mata, zai yarda da Qur'ani. Domin duk abin da At-Taura ta kunsa, Qur'ani ya kunsa har yayi ƙari. Da haka ba a bambancewa tsakanin littattafan Allah a imani da wasu a kafircewa wasu. Imani da wasu a kafircewa wasu daidai ke da kafircewa dukkan su. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina. Da haka shi yasa annabi da mu'minai sun yarda da duka. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Da haka wannan shine ka'idar imani, ko kai duka ko ka bari duka. In ka kai da wani ɓangare, to da kai da wanda bai ba duk ɗaya. Mala ya ce lishtimalihi alal ijazi, saboda shi Qur'ani ya ƙunshi mu'jiza allazi lam yashtamil alaihi ghayruhu minha, wanda sauran littattafan ba su kunsa ba. Washtimaluhu alal hujaji, kuma ya ƙunshi hujjoji alwadiha, wanda suke fili tas, wal ma'ani, da kuma ma'anoni ash-sharifa madaukaka. Wali annahu musaddiqun lil kutubil qadima, kuma saboda shi Qur'ani ya gaskata duk littattafan da suka gabata, muwafiqan laha, kuma ya dace da su, Fi usulid dini, a ginshikin addini wanda shine tauhidi. Fa yalzamu min at-takdhibi bihi, daka in dai ka karyata shi, takdhibu ghairihi, ka karyata waninsa, min al-kutubi, na daga sauran littattafai, da anna ma fi ghairihi mawjudun fihi, domin duk abin da ke cikin sauran akwai a cikin sa. Fala yumkinu al-imanu bi ghairihi ma at-takdhibi bihi, ba zai yi kai imani da waninsa ba shi kuma ka karyata shi. Da haka duk wanda ya karyata Qur'ani ya karyata at-Taura, ya karyata Linjila, ya karyata Zabura, ko da yana da awar cewa ya imani da su, ƙarya yake yi. Da haka shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan. In za ku shiga musulunci, ku shiga duka, imani da Allah, mala'iku duka, manzanni duka, littattafai duka, kada a ware kowanne. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.